Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Akalla gidaje 327 ne iskar guguwa ta lalata a ƙauyen Nkrasi da Abinci da ke ƙaramar hukumar Ikom ta jihar Cross River. Coordinator shiyar kudu maso kudu na hukumar agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, wato Gudun Tafiko, a jiya ya jagoranci tawagar jami'an hukumar domin tantance irin barnar da iskar ta yi. Ma'aikatan hukumar agajin gaggawa ta jihar Cross River su ma sun wato irin gadin tantancewar. Shugaban matasan yankin Nkrasi, wato Pius Ayum, ya jagoranci tawagar na zagayen gidajen da abin ya shafa. Pius Ayum ya ce wato guguwar ta afku ne da daren ranar 3 ga watan Maris ɗin da muke ciki, tare da wata iska mai ƙarfin gaske da kuma ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Shugaban matasan ya ce guguwar ta lalata gidaje da bishiyoyi a yankunan da lamarin ya shafa.
Suka nuna kamar ma ba su san da ma ciwon da ya kawo ba, wasu za su bincika su.
Su asibitin da kuka je?
Yawwa, kamar
Asibitin ku kuka zaɓa ko gwamnati ta zaɓa muku?
Mu muka biya mu kanmu kuɗin tikiti, mu muka kai kanmu Indiya, ba an kai mu bane, mu muka kai kanmu. Kuma mu ne muka da likitocin mu da suke can aka shirya cewa a zo nan ne a aiki tare da su za a aiki. Amma da muka je sai muka samu su gwamnatin Najeriya sun riga sun yi nasu shirin da gwamnatin Indiya, wani abu daban za a yi. Da muka je sai muka ga cewa yanzu su ma suka ce likitocin namu ma ba da su za a yi aikin ba. Da farko sun ce sai dai su sa ido, daga baya suka ce ba za su shiga ma inda ake aikin ba ma sam sam. A to sai muka ai ba abin da ya kama shi. Sannan kuma suka ce ba su masu ba sun ba ruwansu da record da muka kai, tunda an yi bincike bincike a nan, an yi hotuna, an yi, suka ce duk ba ruwansu da record da aka tafi da shi, su ne za su bincika mai ke damun mu su yi mana magani. To kaga su da a taƙaice dai sai zama hukumar Najeriya ita take gaya musu abin da za su yi mana. Suka ce to ai ba haka muka shirya ba, mun shirya ne mun zaɓi ne ga likitocin da za su yi mana aiki, ga asibitin da za a yi mana aiki, kuma kun zo kun dagula komi. Maimakon ku sa ido kun zo kun sa baki da hannu har da ƙafa ma kun ya matsa komi. Kaga sai da ƙarshe da suka ga abin da suka yi niyyar su yi mana ba zai yiwu ba. Suka ga kuma mutanen inda sun dame su da mazaharori, har suna zuwa ofishin jakadancin Nigeria suna da fifi. Sai suka kawai bagatatan suka kwaso mu suka dawo da mu Abuja. Kaje da kai.
To yanzu da aka ci gaba da neman magani a nan, kamar ya lafiyar a kana makalla?
Yanzu abin mu mun san abin da ke damu, mun san kuma abin da ya kamata ya mana. Kaga misali kamar da ce maka, ita matata tana da harsashin da ya zauna a wani muhallin da ya kamata a cire shi, amma nan ba su iya cirewa ba. Ka gane, za a cire wannan, sannan kuma za a yi mata musayan kokon gwiwa. To shi wannan harsashin da ke jikinta yakan sababa mata, tunda ka san akwai wani abu a jikin mutum, yakan sababa mata wani ciwo daga lokaci zuwa lokaci wanda takan zama
Yanzu to akwai shirin fita waje din?
Eh, to in an ƙyale mu fitan ba a yan hana mu ne. Sai ni kuma kaga akwai wannan baragwazon harsashin da ake bukatan a cire da kuma a kwashe wannan guba din. Sannan har wala ai akwai bukatan ai wani aiki a ido na, don an aiki sau biyu ana. Na farko ba laifi da shi, amma na biyu ya sami dan tangarɗa.
Amma an nemi hukumomi a Najeriya din su ba da dama
yau wasu da ai ba abin da ba ka gane ne, tun da dai ainihin su sun kai mu kotu ne suka ce mun yi laifi, kuma kotu ta ce ba mu yi laifi ba, aka sake mu ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Ai kaga muna da yancin mu je duk inda muka ga dama kenan ko. To sun hana mu takardun fita ne, a gane, fasfonan mu sun riƙe, sun ki su bayar. Wancan lokacin da dama fasfonan da muke da a kafin waƙiya an ƙona gidan kurmus duk da fasfonan namu. Lokacin da za a yi za mu tafi Indiya din, su suka yi ɗebo bayanai daga tsofaffin fasfon. Ba mun je ofishin fasfon ne aka yi wani ba, ka fahimta, tun da duk bayanan na nan har da komi da komi da signature na shi da hotuna duk komi baka buƙatar ma a sake tambaya, komi yana nan. Sun yi abin da ke cewa retrieving da Ingilishi, an ciro na can na da ne. To wanda aka ciro ne kuma suka ki su ba mu yanzu. Yanzu ma in sun ce ya bace ne, abin da suke buƙata kawai su koma record din su su fito da sabo.
To akwai mataki da kake tunanin ɗauka na ganin cewar an baku fasfo?
To mun dai mun bi duk matakan da ya kamata, duk abin da ake bukatan a yi, ba wanda dogon bayani ne wanda duk watannin da muka yi, har ta kai ma da muka ga dai ba su da niyya har muka kai su kotu. Ka gane ai, da suka muka ga su kuma immigration da aka ce tun da wa'annan su da aka yi su kotu, SS da Attorney General Sun ce su ba su riƙe fasfot ba, fasfot ya ɓace ne, mene mene. Muka ce tun da ne su kuma immigration su bayar. Su ma da ba su bayar ba suka yi ta mana wala wala, su ma aka kai su kotu. To yanzu al'amuran na kotu.
Idan muka
Ranar ina kawo ka ranar Litinin nan an je kotu din, maimakon a kes din sai aka ga cewa wai ba ma ba za a ranar wai shi judge din ma ya mai da kes din wajen chief judge. Aka je wajen chief judge, chief judge ba kawo musu kes din ba. To haka nan yanzu sun je har kotunan suna yawo da hankalin a wayan.
Yanzu lokacin da abubuwa suka faru a Zaria akwai yanayi da aka shiga. Shin ana tunanin nan gaba ko malam zai iya ƙara komawa Zaria ɗin ya gina muhallinsa da makarantarsa da sauransu?
Insha Allah. Ba abin da ya hana wannan. Abin da yake mu dai abin da ya dame mu shi yanzu shine lafiyan jikinmu. Shi yasa ka ga lafiyan jikinmu awwala kafin wani abu. Amma mai da duk abin da aka rusa mana yana duk abin da ake insha Allahu, insha Allahu.
Kuma a Zariyan ake tunanin a ƙara yi.
Kamar yadda duk abin da ake yi da za a ci gaba dai, ba wanda za a fasa.
To lokacin da aka samu waɗannan 'yan matsalolin, maƙwabta a Gyallesu an samu rarrabuwar kawuna, wasu sun nuna kamar goyon bayan gwamnati, wasu kuma sun nuna goyon bayan ku abubuwan da aka yi. Kamar ya kake ji maƙwabtaka da mutane kuma wani abu ya same ka, wasu kamar suna murna, wasu kuma dai suna jaje haka?
To ya rage musu. In dai lokacin da aka yi abin ne ita hukumar nan ta tsorata mutane. Ko baka lura ba, lokacin mutane sun tsorata. Saboda haka wasu sun yi maganganu irin wanda suka yi a tsorace saboda tsoron ita hukumar, ba wai lalai ra'ayinsu ba ne, a fahimta ai. To yanzu bayan wani lokaci za ka ga yanayi kuma wani abu za a yi ba irin na da ba kuma, a fahimta ai. Yanzu dai ita hukumar kowa yana jin ta dai, kowa ya san ta yanzu.
To kamar
Wanda suka yi zumuɗin yabo ma a yabonsu a wancan lokacin yanzu in ka saba kuma wani.